شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Sirrin Ramadan. Shirin Sirrin Ramadan shiri ne da yake kawo muku tattaunawa da mashahuran malaman addinin Musulunci, karatun Alkur'ani mai girma da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za kuma ku iya bibiyan mu a kafafenmu na sada zumunta wanda suka hada da Facebook, TikTok da kuma YouTube. Sunana Abu Dalib Muhammad da zan gabatar da shirin nake cewa a dakace mu.
فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
So madalla, barkanmu da dawowa. Kamar kullum, yanzu kuma shirin namu zai tafi kai tsaye zuwa karatun Alkur'ani, inda ɗaliba Aisha Isa za ta karanto mana kaɗan daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. Ɗaliba, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل، فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له، وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله، فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن، وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا، فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدري يا موسى واصطنعتك لنفسي، اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. صدق الله العظيم.
So madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma shirin namu zai tafi kai tsaye zuwa maudu'inmu na yau, inda Malam Aliyu Bello Jushi zai yi mana bayani akan zakka da sadaka a watan azumi. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, 'yan uwa masu albarka, ina mana maraba da barka da sake haɗuwa a wannan kafa mai albarka ta YCMC News a daidai wannan lokaci mai albarka. Kuma ina mana fatan Allah ya ƙara mana albarka a rayuwar baki ɗaya. Maudu'inmu na yau shine zakka da sadaka a watan Ramadan da kuma fadalansu a daidai irin wannan lokaci mai albarka. Yan uwa masu albarka, Allah subhanahu wata'ala ya wajabta zakka, ya sanya ta ɗaya daga cikin ginshiƙai na addinin Musulunci, ba don komai ba sai don samun tsarki na zuciya da kuma tsafta na mu'amala a tsakanin bayan Allah. Ganin daman Allah ne da hikimarsa ya sa ya fifita wasu tsakanin wasu, ya yi wasu masu arziki, masu dukiya, ya yi wasu talakawa masu buƙata. To don haka Allah kuma sai ya sanya cikin hikimarsa cewa ga wata hanya da wani abu zai fito daga wurin masu dukiya Ya kai ya zuwa ga waɗanda suke talakawa mabukata, ba tare da an jikkata masu dukiyan ba, ba kuma tare da su kuma masu su talakawa sun shiga sun tagayyara ba. Wannan ita ce hanyar zakka. Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim." Ya Rasulullah, ka karɓa zakka daga dukiyoyinsu, wanda da wannan karɓan zakkan za ka tsarkake zuciyarsu, za kuma ka tsabtace mu'amalansu tsakaninsu da juna. Zai zama tsakanin talakawa da masu hali babu kyaman juna, ko kuma babu hasada wa juna, babu jin haushin juna, saboda kowanne ya samu amfana daga kowanne. Wannan ya samu amfani na lada, wannan kuma ya samu amfani na al'amuran yau da gobe na rayuwa. To babu kuma kaman lokacin watan Ramadanu. A watan Ramadanu irin wa'innan ayyuka na taimako, baya ga shi ita zakka din, a yi sadaka ta tatawwu'i, aiki ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya girmama shi, ya kuma kwaɗaitar da aka aikata sa. Za mu iya tuna cewa a cikin Suratul Baqara Allah subhanahu wata'ala ya sufanta waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu domin taimakon al'umma domin Allah, ya sufanta su da kamar wanda ya yi noma, ya shuka ƙwayar hatsi, wannan ƙwayar hatsin ta haifar mishi da zanganniyoyi, wanda ya samu hatsi mai yawa a dalilin ƙwara guda ɗaya. Allah subhanahu wataala ce: "Mathal ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba." Dan haka wannan wani fadala ce ko wata dama ce da bawa yake da ita dan ya samu ya kai ya zuwa ga yardan Allah subhanahu wataala. Domin duk wanda ya yaye wa wani mumini wata damuwa daga cikin damumuka da yake da su na duniya, Allah subhanahu wataala ya yi alkawari zai yaye masa damuwa daga cikin damuwar lahira. Man naffasa an mu'minin kurbatan naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabil akhirati. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon kasancewa a cikin irin waɗannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun kiyaye cewa mutum ne wanda ya fi kowa kyauta, kana ajwadan nasi bil khairi. In dai wurin sakin hannu ne a bayar da ungo, babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma yayin da watan Ramadani ya zo, to a wannan lokacin ne aka ga manzon Allah ya fi ba da kyauta fiye da yadda aka saba gani yana yi, tare da cewa a wajen Ramadan ma mai kyauta ne, amma yana ƙara ruɓanya ƙoƙari, saboda daidai wannan lokaci idan mutum ya yi duk wani aikin alkhairi, to wannan aikin alkhairin Allah na ruɓanya shi ya zuwa ninkin ba ninkin. Da haka wata dama ce Allah subhanahu wataala ya bamu mu ƙoƙarin mu ga mun kusanci Allah subhanahu wataala ta hanyar kyautata mu waɗanda suke mabukata, ta hanyar kuma tallafawa da ba da gudunmawa daidai gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ya bamu. Zakka, kamar yadda muka ambata, tana kyautata mu'amala a tsakanin wanda ke da shi da wanda bai da shi, tana samar da jin kai ya zuwa ga waɗanda ba su da shi, tana samar da kuma kyakkyawan fata daga su waɗanda ba su da shi ya zuwa ga wanda suke da shi, matuƙar ya zamanto akwai wannan alaƙa ko akwai wannan ibada ta zakka a tsakaninsu. Hakanan bayan wannan zakka, mutum kuma ya biyo bayanta da ihsani na sadaka, to shi ma wannan yana kaiwa ya zuwa ga samun yardan Allah subhanahu wataala da soyayyansa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisi wanda ake cewa al-hadisul qudusi cewa Allah ya ce: "Ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alaihi." Bawa na bai taɓa neman kusanci ya zuwa gare ni da wani abu mafi soyuwa gare ni fiye da abin da na farlanta masa ba. Bayan ya riƙe farilla, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawa na ba zai gushe ba yana kusanta na da nafilfili har sai na so shi. Ashe bayan mutum ya bada zakka, ya kuma biyo bayan shi da sadakoki, wata hanya ce da zai kai shi ya zuwa ga samun soyayyen Allah. Daga lokacin da Allah ya so bawa, to fa shi ba shi ba wahala. In kana neman wanda ya riga ya haye, ya tsira, ya sha, to shine wanda ya samu soyayyen Allah. To ga hanya shortcut, hanya ta ratse da mutum zai kai ya zuwa ga samun yardan Allah subhanahu wataala cikin sauƙi. Kaga waɗanda suke ba su da shi, ka tallafa musu. Waɗanda suke cikin wani hali, ka taimake su. Kar ka bari su tagayyara. Daidai gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ya baka, ka taimaka musu. Da yunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Da ake maganan sadaka, ba ana maganan kawai sai alhazawa ba, ba ana maganan kawai sai masu hali ba. A'a, kowa gwargwadon abin da Allah ya bashi, ya iya bashi ƙoƙarin shi wurin ganin cewa ya nemi aljannan Allah subhanahu wataala da abin da Allah ya bashi, domin kada mutum ya zama mai talaka zuciya. Muna fatan Allah ta'ala ya dace da mu, ya ba mu ikon aikata daidai, ya ba mu ikon kyautata wa iyayenmu, ya kuma ba mu iko na sada zumuncin mu, ya kuma karɓa daga gare mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Barkanmu da dawowa. Yanzu kuma za mu karɓa wannan saƙo, a dakace mu.
Bankin Moniepoint ya gagara duk mai gasa. In sauƙin caji ne ko saurin aikawa. Ku buɗe Moniepoint, kowa ya buɗe zai more.
Jama'a, kuna buƙatar yin amfani da asusun ajiya na banki cikin natsuwa da kwanciyar hankali da kuma biyan buƙata?
To ku tabbatar kun mallaki asusun ajiya na Moniepoint.
Bankin Moniepoint ya shahara wajen biyan buƙatun abokan hulɗarsa, domin kuwa Moniepoint ne kaɗai zaka iya ajiye kuɗinka ba tare da fargabar masu damfara ba, don kai ne kaɗai ke da alaƙa da asusunka. Muna buɗe personal account da zaka iya amfani da shi har ma ka buɗe wa iyalanka.
A bankin Moniepoint muna buɗe business account domin kasuwanci mai tsafta da kwanciyar hankali ga dukkan 'yan kasuwa.
Bugu da ƙari, muna ba da POS ga masu ƙanana da matsakaitan kasuwanci.
POS wanda baya makalar da kuɗi ko ba da kowane irin matsala ga abokanan kasuwanci.
Ba mu tsaya a nan ba, muna ba da katin cire kuɗi wato ATM ga masu personal account da business account wanda za ka iya amfani da shi a ko'ina a faɗin duniya.
A don haka ku garzaya ofishinmu da ke kusa da ku a ko'ina a faɗin Najeriya domin mallakar asusun ajiya na Moniepoint domin biyan buƙatun ku.
Ga masu buƙata a buɗe musu asusun ajiya ko su mallaki katin cire kuɗi na ATM ko POS machine, za ku iya samun mu a layi mai lamba 14 IBB Road, Mahuta, da ke kusa da National Eye Center, Kaduna.
Ko kuma ku kira mu a waɗannan lambobi kamar haka: 08032399001 ko kuma 09022242533.
Za kuma ku iya samun mu a shafukanmu na sada zumunta a Facebook mai suna Kabiru Abdullahi ko TikTok @KabiruAbdullahi, sai kuma Instagram @KabiruAbdullahi.
Kada ku bari a baku labari, domin kuwa bankin Moniepoint shine zaɓi na gari a gare ku wajen samun kwanciyar hankali a hada-hadar kasuwanci.
Bankin Moniepoint ya gagara duk mai gasa. In sauƙin caji ne ko saurin aikawa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma shirin namu zai tafi kai tsaye zuwa makarantar Madrasatu Hifzuddinil Islam, inda ɗalibai za su karanto mana wasu kaɗan daga cikin karatuttuka. Ko me wa'innan ɗalibai suke ɗauke da shi? Ɗalibai, gare ku.
الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, a yau za mu tattauna ne akan wata babbar ibada, wato sallah, ta hanyar tambaya da kuma amsa in Allah ya yarda. To ‘yar uwa, tunda abin da za mu tattauna a kai ta ɓangaren sallah ne, yana da kyau mu fara daga alwala, saboda sallah ba ta taɓa karɓuwa sai da cikakkiyar alwala. Don haka ‘yar uwa, zan so ki faɗa mana farillan alwala guda nawa ne, kuma ki lissafo mana su.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Farillan alwala guda bakwai ne. Na ɗaya, niyya. Na biyu, wanke fuska. Na uku, wanke hannuwa zuwa gwiwar hannu. Na huɗu, shafan kai. Na biyar, wanke ƙafafuwa zuwa idon sawu. Na shida, cuccuɗawa. Na bakwai, gaggautawa.
‘Yar uwa, zan so ki faɗa mana dalilin da yasa kika ce wa'annan abubuwan da kika karanto mana farillan alwala ne.
Eh, akwai dalilansu a cikin Alƙur'ani mai girma da kuma hadisai. Niyya, innamal a'malu binniyya. Dukkan ayyuka ba sa gudana sai da niyya. Sai kuma akwai su a cikin Alƙur'ani mai girma. Ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa arjulakum ila marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Su wannan an lissafo su. Sai kuma cuccuɗawa, wailu lil aqabi minan nar, gaggautawa, wasari'u ila magfiratin min rabbikum.
Tabbas ‘yar uwa, haka ne. Za mu so ki faɗa mana sunnonin alwala guda nawa ne, kuma ki lissafo mana su.
Sunnonin alwala guda takwas ne. Wanke hannuwa zuwa wuyan hannu yayin farawa, na biyu kuskuren baki, na uku shaƙa ruwa, na huɗu facewa, na biyar dawowa da shafan kai, na shida shafan kunnuwa, na bakwai da sabunta ruwa domin shafar kunnuwa, na bakwai da jeranta farillai.
‘Yar uwa, zan so ki faɗa mana alwala tana da mustahabbai?
Eh, alwala tana da mustahabbai.
To don haka ki karanto mana su.
Mustahabban alwala guda bakwai ne. Na ɗaya, yin bismillah yayin farawa. Na biyu, yin aswaki yayin alwala. Na uku, ƙari akan wanki na farko yayin wanke fuska da hannaye. Na huɗu, farawa da magabacin kai. Na biyar, da jeranta sunnoni. Na shida, da karanta ruwa akan gabbai. Na bakwai, da gabatar da dama akan hagu.
Tabbas ‘yar uwa, haka ne. Yanzu mun gama ta ɓangaren alwala. A nan muka kawo ƙarshen bayani game da alwala da mustahabbai da sunnoni. Sunana Aisha Ahmad Umar da ‘yar uwata
Zainab Kabir Aliyu.
Za mu haɗu a shiri na gaba don mu ci gaba akan Sallah.
So madalla, barkanmu da dawowa ɗalibai, an gaishe ku. Wayannan ɗalibai sun karanto mana farillai da sunonin arwala. To masu kallonmu da saurare, a nan shirin namu na Sirrin Ramadan ya zo ƙarshe, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin kafar YCMC News, ni Abu Dalib Muhammad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa mu kasance a shiri na gaba.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر،